Jama'a, assalamu alaikum. Wato kwanan nan ranar Alhamis da ta gabata, babban hafsan hafsoshi na sojojin Najeriya, wato General Christopher Musa, ya fito a yayi wata magana wanda ya bar baya da kura, a inda ya ce lokaci yayi da 'yan Najeriya za su tashi su koyi dabarun kare kansu, a inda wato wannan abu ya ɗau hazo, mutane suka riƙa bashi fahimta daban-daban daidai gwargwadon abin da suka fahimta da wannan bayani da yi, a inda ya ce wato da 'yan Najeriya su tashi su kare kansu da sauransu, a inda wasu suka riƙa fahimtar abin da yake nufi da wato ita wato sojoji kenan abin ya fi ƙarfin su, 'yan Najeriya su tashi su kare kansu ga irin barazana da muke fuskanta a irin su banditry da wato 'yan bindigan daji da kidnapping da kuma ta'addanci da ya addabi particularly arewacin Najeriya. To da yawan mutane sun ba da wannan fahimtar na cewa wato abin yana nema ya gagari sojoji kenan, shi isa shi shugaban sojoji na Najeriya ya fito ya wannan jawabi, a inda a kwanan nan a wato kakakin wato sojojin Najeriya, wato General Tukur Gusau, ya fito ya yi clarifying abin da shi General Christopher Musa yake nufi da wato 'yan Najeriya su tashi su kare kansu. Ba wai yana nufin cewa sojoji sun gaza ba ne, ba kuma yana nufin cewa 'yan Najeriya su ɗauki bindiga ba ne su tunkari 'yan ta'adda, ba kuma yana nufin ana tura 'yan Najeriya ba ne su je su ɗau doka da hannunsu da sauransu. Abin da yake nufi da lokaci yayi da 'yan Najeriya za su kare kansu ga irin wasu abubuwa da wato ba sai soja ya zo ba, ko kuma sai police ya zo, ko kuma wani abu. Kamar misali, akwai wannan matsala na wato kwacen waya da sauransu, da kuma matsala na burglar, wanda wani zai shigo gidanka wanda kana ganin ba ya zo da wani makami bane sosai, wanda za ka iya amfani da wasu dabaru naka ka tunkare shi, ko kuma wani ya zo zai ƙwace maka waya, kana amfani da wasu dabaru da ka koya na wajen kariyan kai ka tunkare shi, ka kwaci kanka, kuma ka hana shi karɓan wannan abin da ya zo, ko kuma ka hana shiga gidanka, ko kuma ka kama shi har sai hukuma sun zo da sauransu. A shi wannan General Tukur Gusau ya fito ya clarify. To ko ma sojoji ya nuna gazawan sojoji ko ba gazawan sojoji ba, ko kuma menene, wannan magana da shi General Christopher Musa ya magana abun dubawa ne, duba da yanayi da duniya ta shiga ciki, particularly irin hali da 'yan Najeriya suka shiga ciki, hali da 'yan arewacin Najeriya suka shiga ciki, na inda kullum muna cikin barazanan za a ma kwacen waya, za a kidnapping ɗinka, za a kashe ka, za a sace ka, za a yi gasu nan. Ana cikin wannan barazana wanda ke wasu abun, wani abun ba sai ka jira hukuma ta zo ba, ko kuma ba sai ka jira 'yan sanda ko sojoji sun zo ba. Kai da kanku ko kuma ku da kanku, abin da ake cewa community policing ko kuma abin da ake cewa self defense. Akwai technique na self defense wanda ke ya kamata kowa ya koya, wanda yake wannan technique na self defense ba tun yanzu aka fara ba, tun zamanin su Sir Sigmund Freud, a lokacin da ya fito da wani abu da ake cewa psychoanalytical analysis na self defense, wanda yarsa Anna Sigmund Freud ta ci gaba ta hassasa a inda ta yi thesis ɗinta masters akan the mechanism of self defense da sauransu. In aka karanci wannan da za a fahimci wannan abu wanda ke wannan lokaci yayi, ba ma sai ana buƙatar shi Christopher Musa ma sai ya faɗa ba, ko kuma ci waye sai ya faɗa ba. A'a, wanda yake ya kamata su kai da kanka ya kamata ka gaya wa kanka gaskiya, saboda yanayi da aka shiga ciki. Akwai abubuwa da suke faruwa wanda yake kullum shi ɗan Najeriya, particularly arewacin Najeriya, a zo a kama mutane da mata da maza da wa a tarkata su, mutane biyu, mutane uku, wasu ba bindiga ma za su zo su yi disarming ɗinka, wani da sanda, wani da waye. To abin da na fahimci sosai, gwada ko sun gaza ko ba su gaza ba, wannan magana da ya abin dubawa ne. Akwai ƙasashe da yawa a duniya wanda yake sun mai da wannan principle na kariyan kai ɗin ya zama dole ne ka koyi kare kanka, ka koyi self defense, kariyan kai, ka koyi kuma community policing, kare unguwanka, ka koyi kuma kare ƙasarka, nationalism na kare ƙasarka ta kowace hanya. Za a iya kiranka idan yaƙi ya ɓarke, a kira ka a ce ga kaki, ga bindiga, ka je ka abin nan. Akwai ƙasashe da yawa sun mai da wannan principle ɗin ko kuma aƙidar kariyan kai ɗin ya zama dole, ya zama wajibi. Wasu ƙasashen ma suna sa dole ne ka fara koya tun kana ma secondary school, wasu tun kana primary school za ka fara koyon wannan abubuwa na kariyan kai da kuma yadda za ka zo ka kare ƙasarka, wanda yake Mun san abin da ke faru a yawancin ƙasashe, kamar yanzu in ka ɗau misali a ƙasa irin Rasha. A ƙasar Rasha, tun kana ɗan shekara 18 za a koya maka military training, za a koya maka dabarun kariya kai ta hanyar horo na soja tun kana shekara 18. In dai kai ɗa namiji ne kuma ɗan Rasha ne, dole ne ka shiga wannan service ɗin, dole ne ka shiga wannan training ɗin, mandatory military training at the age of 18. Za ka shafe wata sha shekara ɗaya kenan ana maka wannan training ɗin. Kuma za a iya tura kan wani abu ya taso a ƙasar Rasha, za a iya tura ka ka je ka yi hoɓɓasa, amma ba za a tura ka je ka yaƙi ba. Ita Rasha kenan. Ita kuma America tana da abin da ke cewa selective service law, wanda yake shi kuma wannan selective service law za a iya kiran ka a kowane lokaci idan America tana cikin yaƙi ko kuma wani natural disaster, wani bala'i ya auka na America, za a iya kiran ka a ce ka zo, ko ka sa kaki ko ka sa koma menene ka shiga, kamar yadda aka yi Muhammad Ali a 1967, a lokacin da aka ce ya sa kaki ya kama bindiga ya tafi Vietnam, a lokacin da America take yaƙin Vietnam, a inda ya ƙi, ya ce bai son aƙida matsayin shi na musulmi ba, musulunci ta hana shi je ya yaƙi da sauransu, wanda har aka kai shi prison. Kun san Muhammad Ali abin da ya fuskanta. So America tana da ita ma wannan. A duk lokacin da America take cikin yaƙi, kowa za a iya kira ya je fagen yaƙi, wanda ke dole kuma sai ka samu wannan training din. Duk da su is not mandatory, amma fa idan yaƙi ya kawo is mandatory. Idan yaƙi ya zo, ko kai waye, za ka je ka yaƙi. Abin da ya faru da Muhammad Ali kenan. Sannan a irin ƙasashe irin su Iran, tun kana primary ma za a fara training ɗinka. A ita Iran, a iya maza ne, in dai kai namiji ne ɗan Iran, is mandatory, ya zama dole ka koyi wannan dabarun kare kai kuma ka koyi dabarun kare ƙasarka, wanda abin da ake cewa mandatory military training. Akwai conscription ma, wanda yake dole idan wani abu ya taso akan Iran za a iya tura ka, wanda yake tun daga primary school za a fara training ɗinka inda za ka kare kai, dabarun kare kai. Za a fara training ɗinka ma inda za ka iya harbi. Za har ka je secondary school za a fara training ɗinka. Kawai wanda ba za a iya taɓa ba, su ba a taɓa mata. Sannan kuma idan kai kaɗai ne namiji a gidanku, ba lallai ba ne ka je wannan program din. Sannan kuma idan kana wani higher education ko degree ko wani abu, ba lallai ba ne ka je wannan. Haka ita ma ƙasar Israel, su ma suna, su kuma ƙasar Israel da mata da maza, shi kuma ya zama dole in dai kai ɗan Israel ne, to dole sai ka je wannan mandatory military training din. Su kuma wata 32 za ka yi kana wani training din. Su kuma za a iya aika ka je fagen yaƙi in wani abu ya taso a ƙasar Israel, su ma za ka iya zuwa. Su kuma mandatory, mace da namiji dole ne kai wannan mandatory, dole ne, wajibi ne. In baka ba, za ka tafi prison. Haka shi ma Iran, in baka tafi haka za ka tafi prison. Haka ita ma Rasha, in baka je ba za ka tafi prison. Akwai ƙasa irin Eritrea a nan Afirka. Eritrea yar ƙaramar ƙasa ce a Afirka. Ita kuma is mandatory shi ma for mata da maza, dole ne ku yi wannan training din su tun daga secondary school su ma. Sannan kuma su daga nan ma sai a tura ka soja, sojan sama, sojan ƙasa, sojan ina ne, su dole ne. Wanda yake wani abu ya so ya zama issue da Majalisar Ɗinkin Duniya, inda ta ce ana musguna ma yara, amma kuma suna nan da wannan policy. Eritrea, wanda aka yi carving ɗin daga Ethiopia, dole ne kowane ɗan Eritrea ya iya combat, kowane ɗan Iran namiji ya iya combat. Ba ta in ka tunkari duk ɗan Iran baka isa ka kai da shi ƙasa ba. Duk namijin Iran, duk namijin Israel, duk namijin America, duk namijin Rasha, duk namijin Sweden, mace da namiji dole ne. Su Syria, su waye, is mandatory, dole ne ka koyi wannan training din na kare kanka da na kare ƙasa. Kuma za a iya drafting daga ka je ka kare ƙasa, ka je ka shiga yaƙi ka kare ƙasa idan lokaci ya yi. So akwai ƙasashe daban-daban wanda suke da irin wannan policy din, suke da irin wannan program din na mandatory military training, wanda ke a through wannan din tun mutum yana tun kana ɗan shekara 18 za a fara training ɗinka. Za ka je kuma akwai wanda za a tura su je su yi service, kama a Israel za a tura ka ka je IDF ko ka je Mossad ko ka je kai service na shekara 2. In kana so ka ci gaba, ka ci gaba, kana so ka dawo, ka ci gaba da abu, amma an baka wannan training kuma anytime wani abu ya taso za a iya kira. Haka ita ma Iran. Bambanci Iran da Israel, su Iran ba su sa mata a ciki, sannan kuma ba sa sa wanda ke in kai ɗaya namiji ne kai kaɗai a gidanku ba za a saka ba, saboda anything can happen, kai kaɗai ne. So irin wannan ya zama wajibi ne ita ma ƙasar Najeriya ta imbibing irin wannan program ɗin, irin wannan policies ɗin, wanda zai zama mandatory yara tun suna primary school, tun suna secondary school, a introducing wani military training ko wani military course wanda zai ba su dabarun kare kansu da kuma dabarun kare ƙasa da kishin ƙasa, wanda yake In wani abu ya taso kamar irin wannan, a ce a zo a yi disarming ɗinka, a ƙwace waya a hannunka, bayan da za ka yi, ba dabarun da za ka yi. So abinda ina ga shi wannan General Christopher Musa yake so ya nuna kenan, wanda yake kamar yadda nace muku, ko ya faɗa ko ya faɗa ba, ko sun gaza ko gaza, ya kamata mu ma 'yan Najeriya mai tunanin haka, mai dabaru za mu yi mu kare.